Matasan nan su ke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Su ne ke da abotaka tsakaninsu da juna, su ke kishin ƙasarsu, su ke kishin al'ummarsu, sannan kuma ci gaba na wurerensu ya dogara gare su. To shi yasa ko ina ake tsari suke ta wannan tunani. In mun ka duba abin da ke faruwa yanzu, mu kuma sai mu ga cewa namu matasa sun samu matsala. Matsalar da matasanmu sun ka samu shi yasa ƙasarmu ta samu matsala. Kuskure wanda mun ka yi, ba mu inganta rayuwar matasanmu ba, ba mu koya musu sana'o'i ba, kuma mun ka ba su abin yin sana'o'i, kuma mun ka sa musu idanu mu tabbatar da abin nan da mun ka aza su suna sama ne. Wannan shi ne ya samu arewacin Najeriya, shi ya sa mun ka samu kanmu ci baya. Sai muka ɗauki cewa abin da ya sai mu bar matasa zube, a lokacin da duk muka son yekuwa ta zaɓe sai mu yi amfani da su. In mun ka ƙare yekuwa ta zaɓe sai mu yi jifa da su. A lokacin da wasu ɓangarori na Najeriya su ko suna riƙe da matasansu, suna ɗaga hannuwansu, suna tabbatar da cewa sun ba su ilmi mai inganci, sannan kuma sun ba su ayyukan yi, sannan kuma sun hidda dukiya wadda ya zamanta za ta yi amfani wajen horar da matasansu da ba su kuma jari wanda za su amfani da shi. Ko da muka farga a halin yanzu sai muka iske mai doki ya koma kuturi. Mun samar ma kanmu matsala, domin waɗannan matasa su anmu kuma su a ƙasanmu, kuma tunaninsu shi ke da kyawu. Sannan ƙasa tasu ce ba tamu ba ce. Ka shekara ta yi 60, geminka ya yi fari, kana ta tafiya. In dare ya yi sai ka samu magani ka afa. Kowannen ku in ya dubi uwaye ne in suna da rai, in dare ya yi sai ya samu 'yan ƙwayoyi, paracetamol ne ko menene ya sha, domin duk inda ƙashi shike ya fara ansawa. Ashe waɗannan yara su ne a gaba gare mu kuma su ne fatanmu. Waɗannan abubuwa su mun ka rasa. Ya zama wajibi muna faɗa ma manyanmu ko yaushe, da waɗanda ke da babban muƙami da waɗanda a 'yan kasuwa, in muna son arewacin Najeriya ta zauna lafiya, muna son jihohinmu su Sokoto, Kebbi, Zamfara su zauna lafiya, mu hidda dukiyanmu, mu taimaka ma matasanmu su samu ilmi, ba wai ilmi na karatun boko kaɗai ba, ilmi na sana'a ne, ilmi na wasu abubuwa ne, kowa ya ba da nashi gudunmuwa da yake iyawa. Sai mu iske cewa insha Allahu mun samu ci gaba. Amma a lokacin da ya zamanta mafi yawan rinjayen dukiya tana ga hannun waɗanda sun kusa tashi da aiki, an riga an ƙwanƙwasa musu, kuma an riga an fara marmasa musu gishiri, amma kuma dukiya tana ga hannunsu. A lokacin za ayyuka suna ga hannun manya, ƙanana an bar su haka nan. Wallahi wannan shi yasa kuke ganin in dare kana son hitowa gidanka kana jin tsoro, baka san wanda za ka gamuwa da shi ba. Manyan biranenmu sai a ce maka hizgar waya ta zama wani babban matsala. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu kula da su. Ina jinjina ma Fauziya Jantullu ƙwarai da gaske. Tunaninta na cewa me take iya yi in naira 10 gare ta, ba mu san yadda take zuwa ta yi ƙoƙari ba ta samu 'yan kuɗinta, ta kashe waɗanga kuɗaɗe wajen samun ma matasa ayyuka. Irinsu su ne ya kamata hukuma da gwamnatoci su taimaka kuma su zama abokanin tafiya ƙwarai da gaske. Kwamishina na matasa, kana da aiki ba ƙarami ba, kuma fatanmu shine ko yaushe shugabanninka gwamna idan shina baka goyon baya. Ka ba matasa wannan gudunmuwa hukuma ta ba su, ko da bashi na ta ba su, abin da suke ƙoƙari su tabbatar da sana'a su ta rayu, sun yi muhalli inda za su zama, su ma sun yi ƙoƙari sun yi aure, sun raya iyali, shi za su ƙoƙari su yi. Amma wanda yake ya riga ya girma, yana da shi amma haɗama ta yi mishi yawa, ba shi yin ƙoƙari wasu da ke nan su samu. Waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli waɗanda mu muka samu. Irin wannan horarwa da ake tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Za a ga cewa, menene nake nema a horar da ni na ɗaukar hoto? Ai ba yau ake ana ɗaukar hotuna ba. Ba za ka iya gane haka nan ba sai in kana duban jaridu ko kana duban wasu wurare. A jiya nake kallon wani abu, sai na ga wasu manyan mutane guda biyu, manya-manyan mutane.
Sai na gane su wajen ga hoto, sai na gane su wajen wani tsohon shugaban ƙasa. To amma abin da ke faruwa shine ta wannan hotunan da an ka ɗauka an ka sa, to sai 'yan jarida suka yi sharhi a ƙasa, sai suka ce ku dubi hoton tsohon shugaban ƙasa, ga duka alamu bai gamsu da wannan ziyarar da an ka kawo mishi ba da abin da an ka tattauna. Ai daga hoto, daga yadda an ka ɗauke shi, daga yadda an ka kafa shi, shi ma magana yake yi kuma yana ƙoƙari ya ida saƙo. Shi yasa kake gani in ka duba 'yan jaridu, a kowane abu ne na magana wanda an kai, sai su ɗauko hoton da ya fi dacewa da an ka ɗauka. Idan wanda ake magana ne yana cikin baƙin ciki ne ko kuma abin da ya samu gare shi ba mai daɗi ba, sai su sa hoto ne wanda ya dace. In abin da ya same shi yana cikin farin ciki ne, sai su sa hoto ne da ya dace. Duk waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ke neman horarwa ƙwarai da gaske. Amma sai ka tsinkai kamar wani abu ne mai sauƙi. Kullum safiya ina son kowanne mu ya tashi ya yi ƙoƙari ya duba me yake iya wa ƙasa te, me yake iya wa jiha te, me yake iya wa al'umma te. Sannan kullum mun ka tashi mu yi tunani cewa ba yau nake son kaɗai a bani ɗan wani abu ba, in ci abinci in gudu, ba shi ya sha mini kai ba. Ina son in ga wane gina ne jihata ta yi mini, wane tanadi ta yi mini. Ba shi yiwa ga mu da matasa waɗanda da jini a jika sun yi karatu. Amma in sahiya ta waye muna Sokoto, muna jiran wai motar ƙwai ta taho daga wani ɓangare na duniya. Wai kowanne mu shi ɗauki kiret, kiret, kiret mu saya. Ba an ce muku ba mu iya kiwon kaji na mu hitar da ƙwai ba. Ba shi yiwa a ce muna nan sahiya ta waye wai sai mun jira an kawo muna wai jariran kaji, sannan mu saya su mu tafi zuwa kiyo muna yi suna mutuwa. Ba shi yiwa a ce kullum sahiya komi na namu kawowa aka yi muna saye muna canyewa. Ga mu da matasa waɗanda in an ka ba su horo, an ka ba su jari, kuma hukuma ta sa idanu tun baka halaka abin da an ka baka ba, ta taka maka birki, ta sa waɗanda suna yi suna dudduba ƙaƙakar tahi. In ba mu yi haka nan ba, zuwa gaba za mu zama kullum sahiya in marice ya yi kamar irin bayan la'asar, manya-manyan motoci su tashi, su Emenike da sauransu, su yi kudancin Najeriya, su ɗauko muna kaya. Tsohon ƙarhen Honda ne, tsohon ƙarhen mota ne, tib ne na taya, su ɗauko su kawo su ciccika muna kasuwa, mu saye, su tura kuɗaɗensu a ƙasashensu ta banki, sannan kuma sannan su tashi kuma su koma zuwa su ɗauko. Mu yi wannan tunani ƙwarai da gaske, mu zama mutane waɗanda yake za mu iya amfana kanmu, sannan kuma mu tabbatar da cewa ba mu bari an kai amfani da mu ba wajen siyasa, mu ɗora buge-buge da junanmu saboda muna matasa. A'a, kai kana shawar waccan jam'iyya, ni waccan nake shawa. Ina da dalili na, kana da naka dalili. So faɗa da buge-buge bai ko taso ba, da yanke-yanken yuƙa, da ƙafa katako, duk waɗannan abubuwa ba su ko taso ba. Ra'ayi ne, kana naka ra'ayi, amma kuma a matsayi na matasa, mutane su yi tunani. In ka taho ka ce kana son shugabanci irin na siyasa, in ka taɓa yi, sai in duba in ga mi ka wa Sokoto. Mina na kaka iya gwaji wanda ka wa Sokoto. In na duba ni ga ba kai shi ba, ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da kai, sai in yi wanda ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi ba, ko da ba mu magana, idan ho yana wa al'ummar Sokoto aiki, kuma mutane na amfana da ayyukan da yake yi, to shi zan runguma, domin ba ta kaina ni kai ba, ina ƙoƙari in yi ta al'umma, kuma in ilmantar da sauran mutane su gane cewa a'a, ba ni, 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 ni ba. Sannan kuma manyanmu su gane cewa a'a, in ka yi aiki, ka yi abin ƙwarai, al'umma su so ka, matasa su so ka. In ba ka yi abin ƙwarai ba, to kuma fa ko ka dawo, matasa suna iya tambayar ka cewa shin lokacin da Allah ya baka dama, shin mina na ka yi? Kana iya gwada mana shi? A bani iya gwada muku, amma ina son ku sake bani wata dama, to sai mu yi gaba. To irin waɗannan abubuwa shi a tunanin da mun kai. Kada ya kasance mutum a zo a sa mishi tunani cewa ai ni ɗan uwana kake, hannu ko ya ruɓe ba ka cire shi ka yas. Amma kuma mu asibitoci da likitoci sun ce muna hannu in ya ruɓe wai yanke shi ake yi, kada shi ɓata saura hannun da sauran jiki.
Irin waɗannan abubuwa da su Fauziya suka yi, muna fatar mu ƙara samun wasu da yawa. A nan akwai CEO CEO. Ba a ce ka yi kamar abin da wance ta yi ba, kai in mutum guda kake iya horarwa, in biyu kake iya horarwa, in sha'anin wanda ake aski ne na babi kake iya ka horar da shi, ko menene, to Allah kowa shi sa hannu ne, mu kama mu yi bakin gwargwado kowa. Sannan in ma ilmantar da mutum kake iya yi da bakinka, na shi tashi tsaye. Mu abin da mun ka saba da shi, ce muna suka yi wai babu maraya wai sai rago. Mu haka mun ka tashi da shi. Amma yanzu a cikin ƙasarmu, ƙasa guda Najeriya, amma yanzu ana muna wani kallo wai kamar mu mun zama wani kamar watan ga mu nan mun zama wasu kaya, ɗauke ake da mu, ana jaye da mu, mun hana ƙasa ci gaba saboda mun zama cimakwanci. Kun ga dole mu canza, mu yi iyakacin gwargwadonmu. Duk gwamnati, duk hukuma wadda ya zamanta ta rungumi al'ummarta, ta so mutane, ta yi musu aiki, mu ko ya zama wajibi mu ba ta goyon baya. Ya zama ba sai ni an ban mukami ba, ko ni na samu kwangila, ko ni na samu wani abu daban, ba haka ba ne. In dai al'umma ta amfana. To sannan kuma mutum komi daɗin bakin shi, komi iya rawa te, komi iya siyasa te, in ya zamanta bai wa mutane aiki, al'umma ba su amfana da shi. To kuma irin wannan sai mu ce a'a, ba mu zagin ka, amma dai jama'a ka yi ƙoƙari ka te dajin Sambisa can ka biɗo mutane irin naka. Muna ta fatar wannan taro Allah sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Waɗanda kuma suka samu aka ba su horo, muna roƙonsu don Allah su yi amfani da wannan horo da an ka ba su, ba su ta yi su ɗora ɗaukar hotuna suna zage-zage ba, ana samun ɓatanci, ana samun hitinu cikin gari, ko ana bin wasu abubuwa da an kai cikin gari da ka sa in ka shigo Sakkwato ka ga cewa Sakkwato ta canza daga sadda kasarta. A ɗora sa itace ana bubbuge su, ana lalata su, ba shi ne manufa ba, ana ɗaukar hotuna irin waɗannan ana turawa. Sannan kuma kullum safiya mu yi amfani da wannan koyarwa da mun ka samu. Shi zan muna amfani da hotuna da za su ɗaukaka darajar Sakkwato, su hishe ta za ana ganinta ta hanyar alheri, ba ana ganinta ta hanyar baya ba. Wata akwai ƙasar nan da suke ce ma Eritrea nake ji, wadda ta ɓalle daga Habasha ne, aka yi ta ƴar ƙaramar ƙasa ce da makamantansu. Na zauna da wasu 'yan Eritrea, mun zauna tare a London. To kullum sahiya sai su ɗauko hotuna na 'yar ƙasar ga tasu, 'yar ƙarama da ba arziki gare ta ba. Suna kuri, suna gwada mini ni da neto da arewacin Najeriya. Suna gwada min suna kuri da suwa irin waɗannan abin da ya hito. Waɗannan abubuwa ya kamata mu kula da suwa. Ba mu bi wurerenmu mu sassoke ba. In muna biye wurerenmu muna sassokewa, waɗanda ke aiki na alheri sai zan ba mu ƙara musu ƙarfin gwiwa ba na ayyukan da za su yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ba ƙasarmu zama lafiya, shi ba mu ci gaba, mu ma mu ƙara ba wasu horo, a ƙara horo. Irin su Fauziya kuma Allah shi ƙara mana irin su da yawa, waɗanda kuma suka samu halarta wannan taro, don so da yawa kaka gayyata manyan mutane a taro, in sun duba sun gani sai su ƙi zuwa. Waɗanda suka samu zuwa kuma Allah shi saka musu da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya biya.